A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ina sanya dukkanin godiyata ga sarkin da bashi da abokin tarayya a mulkinsa, gwanin da bashi da farko bashi da ƙarshe, taskar da ba mai sanin iyakarta sai shi kaɗai, mabuwayi mai biyan buƙatar bayi, mahaliccin da ba a halitta ba, bai haifa ba, ba a haife shi ba, Ubangijin da ake nufi da biyan buƙata a duk lokacin da buƙatar ta taso, Allahu jalla jalalu. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, haske ga wadda ke cikin duhu, tsarki da ke cikin wadda ke cikin dauɗa, shirya ga wadda ke cikin ɓata, shikamakin annabawa, wanda don ƙurewar darajar shi, shi kaɗai ne a duk halitta wadda Allah ya haɗa sunan shi da nasa. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa da dukkanin waɗanda suka biyo shi da kyautatawa har zuwa ranar kiyama. Amin. Assalamu alaikum. Ina farin ciki da wannan gayyata da aka yi wa shugabanmu mai girma mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya, Senator Kashim Mustapha Shettima, wadda ya so ya zo. Kamar wadda suke bibiyan labaru za su ga cewa ran Juma'a ya halarci buɗe masallacin Jibwis, wadda yake wato cibiyar musulunci da aka gina a Guzape. Jiya kuma za a ga cewa ya halarci maulidi da aka yi a nan Abuja. To yau kuma sai yana da niyan ya zo nan, sai shugaban ƙasa ya ba shi wani aiki. To shine aka kira ni aka ce in zo in wakilce shi. Ya yi farin ciki da wannan aiki da babban malaminmu yake yi, Sheikh Alzamfari, wadda masoyinmu ne mara tsoro, don ko a lokacin zaɓe ya fito gadan-gadan ya ce a yi Muslim Muslim ticket. Da kuma aka ɗan soma shiga gargada, ya fito ya ɗan mana hannunka mai sanda. Mun gode malam, dama haka abun ya kamata. In ana daidai a yi daidai, in kuma akwai kuskure malamai ne da shugabanni za su ce ba a yin daidai, sai a faɗi yadda za a yi. Amma fa laifin ba Muslim Muslim ticket ba ne. Ya kamata mutanenmu su sani, ya kamata musulmanmu su sani cewa nasara muka samu, muka kafa musulmi da musulmi a shugabancin Najeriya. Saura kuma duk abin da za su biyo wani ƙalubale, wannan kuma wani abu daban ne. Amma shi ba kuskure muka yi ba, domin abin da muke nema kenan a ƙasar nan, mu nuna wa abokan zamanmu, mu musulman Najeriya in mun haɗa kai ba wanda ya isha ya ci gabanmu. Kuma in muka bi gaskiya, tunda musulunci bisa gaskiya yake, bisa adalci yake, sai ma an roƙe mu a ci gaba da a ce mana ku ku yi shugabanci don mun yarda da ku. To kamar yadda na ce, dole a samu ƙalubale, kuma dole shugabanni su faɗi ra'ayinsu, kuma muna godiya. Wannan islamiyya ya zo daidai da wani tunani na da kuma abubuwa da nake yaɗawa tun da na zama ministan Abuja, na zama ɗan Abuja, kuma sarkin yaƙin Bwari, duk da cewa ni ɗan Buram ɗin Gombe ne. Wato lallai alal haƙiƙa ya kamata musulmi su gane cewa wannan ƙasanmu ce, garinmu ne. A da al'ada shine da za a yi saukan karatu sai mu koma garuruwanmu mu yi. Na tun da mun yarda mun dawo mun zanna a nan, to lalle mu yi duk hidimominmu a nan. Kuma yanzu wannan abun gwanin sha'awa, ga su nan mun samu 'yan uwanmu 'yan ƙasa da suke nan, mu ma mun same ku mun zama 'yan ƙasa, za mu mara muku baya, za mu taimaka muku kuma ku taimaka mana. Nan ne kaɗai a Najeriya inda dukkanmu nan muna da 'yanci mu tsaya zaɓe kuma mu ci kuma a bamu.
Kamar yadda kowa ya sani, muna da senator guda ɗaya, muna da members na House of Reps guda uku, muna da ciyamomi guda shida. Duk wannan kowa a nan, in kai ɗan Abuja ne ko mazaunin Abuja, kana da 'yanci, sai dai ba ma amfani da wannan daman 'yanci. Shi yasa sai ka ga Inyamuri ya zama senator, wani daga wani gurin ya zama chairman, wani wanda ba musulmi ba ya zama kaza, domin ba mu yi haɗin kai ba. To ina kira lalle irin wayannan mazaunin da malamanmu da shugabanninmu ƙara himma, mu tabbata nan kamar yadda muka yi Muslim Muslim ticket ya zama tabbas, ya zama dahir, to haka ma Abuja ma nan gaba senator, member, chairman na duk wannan local governments din su zama sai mu, kuma mu yi adalci, kuma mu yi abin da ya dace. A wayannan abokaina ne da suka ce in ba wakilta ba, sai dai kawai in faɗe su, don lokacin da muke hidimar zaɓe, shi Jalal Arabi da Abdullahi Muktar duk sun yi rawar gani kuma sun wato ba da gudumawa sosai, kuma musamman yadda shi malam ya yi ta taimakawa, shi yasa suka ga ya kamata a ce lallai sun zo nan, kuma sun ce za su ba da gudumawa, ba za su faɗi ko nawa ba ne. In Allah yadda za mu sanar da malam abubuwa da za a turo daga shi tsohon chairman da kuma chairman na yanzu. Shi ma haka mataimakin shugaban ƙasa zan gaya mishi in Allah yarda yadda wannan makarantar take, kuma wata rana ko a ɗan zai ɗan saci hanya ya zo da kansa ya gani. Ya za mu kira malam sai a ɗan zo da yamma a yi shawagi a ga yadda makarantar take, kuma a ga yadda za a taimaka in Allah yarda, in Allah yarda. Lalle alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka da alheri. Kuma lalle abubuwa shugabanci da ake badawa na irin su shi Barden Bwari da sauran shugabanninmu nan, Allah ya saka muku da alheri. Kuma malamanmu, kar ku gaji, kar ku gaji, domin ku kuma wannan shine abin da Allah ya ɗora muku. Wannan aiki da kuke yi na jihadi, na wato ayyukan alheri da na addini, ko da babu sakamako a nan na yadda ya dace, insha Allah za a ga sakamako a nan a lahira da ma duniyan ma insha Allah. Allah ya saka muku da alheri, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi.
A takbir, a takbir! Muslim Muslim a Najeriya, muna son kuma Muslim Muslim a FCT insha Allah. Kamar yadda aka gabatar, insha Allah kyaututtuka malamai za su je su bayar. Babban malaminmu Malam Bashir yana da jirgi da zai kama daga yanzu zuwa awa 1, saboda haka mun ba da izini ya tafi don kada missing jirginsa. A shauran manyan baki da Allah, kamar yadda muka yi magana da su, muna son a shiga a leƙa a ga library domin a sake sa albarka. Your Excellency, Your Excellency, please.